Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa Najeriya za ta fara karɓar haraji da ribar Google da Twitter a cewar Osinbajo. Haka kuma gwamnan Zamfara ya fice daga PDP a cewar fadar shugaban ƙasa. Za kuma ku ji cewa wani miji ya kashe matarsa akan naira 2,000, a inda a ɓangaren labarin ƙetare 'yan bindiga sun kashe mutum 15 tare da ƙona motoci masu yawa a Burundi. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Belgium da Czech sun haye zagayen kwata final na gasar Euro 2020. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce bai ga dalilin da zai sa ƙungiyar tsigerin Niger Delta ta yi barazanar kai hare-hare akan bututun man fetur ɗin ƙasar ba, saboda gwamnatinsa ta riga da ta ɗauki hanyar biya wa yankin buƙatun da ya gabatarwa da gwamnati. Rahotanni da dama sun karaɗe kafafen yaɗa labarai cewa ƙungiyar tsigerin ta Niger Delta, wacce aka fi sani da Niger Delta Avengers, ta ayyana cewa za ta fara kai hare-hare kan tashoshin man fetur ɗin ƙasar idan ba a biya mata buƙatunta ba. Wasu hare-hare da ƙungiyar ta kai a shekarar 2016 sun gurguntar da adadin man da ƙasar ke hakowa. Idan za a iya tunawa, a ranar Juma'a 25 ga watan Yuni, Shugaba Buhari ya gana da shugabannin na Niger Delta da na Ijaw, inda suka tattauna kan muhimman batutuwa. A cikin wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Femi Adesina fita a ranar Lahadi ta ce, Shugaba Buhari ya faɗa shugabannin na Niger Delta da Ijaw cewa ya kiyaye da buƙatu guda 10 da suka miƙa wa gwamnatin tarayya yayin jawabinsu, kana kuma ya tabbatar musu cewa wannan gwamnati ta dukufa wajen samar da maslahar su. A yayin ganawa, Buhari har ila yau ya ce ya kuma damu da yadda aka gurɓata muhallin yankin Niger Delta, inda ya ce tuni an fara aikin share yankin Ogoni, sannan kuma ya ba ministan muhalli umarni ya tabbatar da cewa an aiwatar da wannan ayyuka ta hanyar haɗa kai da al'ummomin yankin. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce tasirin ta'ammali da muggan ƙwayoyi a ƙasar ya fi rashin tsaro muni. Shugaban ya yi wannan bayani ne yayin bikin ƙaddamar da yaƙi da ta'ammali da ƙwayoyi a fadar gwamnati da ke Abuja a ranar Asabar. An ƙaddamar da wannan yaƙi ne a ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware don yaƙi da safara da shan muggan ƙwayoyi. Shugaban da ya samu wakilcin sakataren gwamnatin ƙasar Boss Mustapha ya umarci hukumar yaƙi da muggan ƙwayoyi da ta samar da wani shiri da zai ƙunshi al'ummomi da zummar ƙaddamar da aikin lalata gonakin wiwi da wuraren sarrafa ƙwayoyi, musamman kudu maso yammaci da kudu maso kudancin ƙasar nan. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya ce Najeriya za ta yi amfani da tanade-tanade doka wajen fara karɓar haraji daga ribar da manyan kamfanonin sadarwa da ba a ƙasar suke ba amma suke da abokan hulɗa da yawa a cikinta. Osinbajo ya bayyana hakan ne yayin wata tattaunawa da wakilan ƙungiyar akantoci ta Najeriya, wacce shugabanta Adesina Adebayo ya jagoranta zuwa fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Kakakin mataimakin shugaban ƙasar Laolu Akande, a cikin wata sanarwa da ya fita a ranar Lahadi, ya ambato Osinbajo na cewa duk da yake gwamnatin tarayya ba za ta ƙara haraji a yanzu ba, amma dokar kuɗi ta shekarar 2019 ta ba ta damar faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shiga. Ya ƙara da cewa wannan ya ƙunshi karɓar haraji daga manyan kamfanonin sadarwa na duniya da suke da tarin abokan hulɗa a Najeriya, ko da kuwa ba su da matsuguni na dindindin a Najeriya kuma yanzu haka ba sa biyan harajin. A cewarsa, sashe na 4 na dokar kuɗi ta shekarar 2019 ta ba ministan kuɗi ƙarƙashin izinin shugaban ƙasa damar tantance me ake nufi da samun abokan hulɗa da yawa ga kamfanonin da ba na Najeriya ba. An ƙara jaddada koyar da sana'o'in hannu domin samun abin dogaro da kai a matsayin ɗaya daga cikin manyan hanyoyin fita daga matsalar rashin aikin yi da ke sanya matasa shiga miyagun ayyuka. Wannan shine muhimmin batu da baƙi suka yi ittikafi a kai yayin taron bikin yaye Ishaq Ibrahim da ya koyi sana'ar walda da sarrafa ƙarafa, wadda ya gudana ranar Lahadi a unguwar Lawan Street da ke Dogon Agogo a birnin Jos ɗin jihar Plateau, da suke gabatar da addu'o'i tare da nasihohi ga waɗanda aka yaye daga koyon aikin. Masu jawabai mabambanta da suka haɗa da mahaifiyar shi Baba ta Sallah Mai Takarda, haɗa da ƙanin mahaifinsa Malam Yunus Muhammad, Sun yaba da irin halayen Ishaq na haƙuri, juriya da biyayya ga na gaba, inda suka shawarci masu sana'o'in hannu da su kasance masu riƙon amana da cika alƙawari a koda yaushe.
Wallahi farin ciki nake ji sosai saboda na gode wa Allah ya sami yabo. Na gode wa Allah, alhamdulillahi. In kowane yaro dai sami yabo irin na Ishaq, to alhamdulillahi, na gode wa Allah. Ya sami yabo na mutunci a gun kowa da kowa da gun ogan shi.
Mai gidan da ya koya wa Ishaq aiki, Malam Abdulrashid Abdulgani, ya yaba masa bisa yadda ya jure ya koyi aiki da kyau har ya kai ga matakin da aka yaye shi, domin a cewarsa yara da dama ba sa iya yin irin wannan juriyar.
Shi ne yana da biyayya kuma yana tarbiyya kuma yana da addini da kyau. Ina yabo da shi. Kiran da zan mai shine cewa ya yi haƙuri saboda kowa da kowa sana'a in ka fara ba ran da ka fara shine za ka samu ba. Ba ran da aka haifi yaro shine ke tafiya ba.
A nashi ɓangaren, Ishaq Ibrahim wanda aka yaye ya bayyana matuƙar farin cikin shi, inda ya alƙawarta yin amfani da abin da aka koya masa wajen ciyar da al'umma gaba, tare da kira ga 'yan uwan shi matasa game da muhimmancin riƙo da sana'a.
Kuma ina gode ma ogana, Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji ya bashi wanda za su taimaki nashi. Eh to, wannan sana'a ita ce mai mahimmanci a rayuwa, babu abin da ya fi sana'a mahimmanci.
Sauran iyaye, 'yan uwa da abokan arzikin da suka halarci taron sun gabatar da addu'o'i, nasihohi tare da fatan alkhairi ga Ishaq Ibrahim a yayin da zai buɗe wajen sana'a ta kan shi, kamar yadda wakilin tashar TTV da Rediyo Suleiman Hassan ya rawaito mana. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya sauya sheka daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki bayan ɗaukar dogon lokaci ana riɓe-riɓe a kai. Wannan sauya sheka ya biyo bayan sanarwar da mai taimakawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan harkokin yaɗa labarai Bashir Ahmad ya yi a shafinsa na Facebook. Wata majiya daga shugabannin jam'iyyar APC a jihar ta ce a ranar Talata mai zuwa za a gudanar da gagarumin bikin karɓar gwamna a birnin Gusau domin tabbatar da ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Matawalle ya zama gwamnan jihar Zamfara ne sakamakon hukuncin kotun koli a shekarar 2019 wadda ta ce jam'iyyar APC da ta lashe zaɓen da aka yi a jihar ba ta da halartattun 'yan takara a matakai daban-daban saboda kasa gudanar da zaɓen fidda wani. Wannan shi karo na biyu da jam'iyyar PDP ke asarar kujerun gwamnoninta bayan da a watannin baya gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi da takwaransa na Cross River Ben Ayade suka fice daga cikinta zuwa jam'iyyar APC. Wani magidanci ya lakaɗa matarsa dukan kawo har ta mutu saboda ta ki bashi aron ₦2,000. Mutumin da ke zaune da matarsa da 'ya'yansa uku a yankin Uselu a birnin Benin na jihar Edo ya dinga jibgar matar tasa ne, daga bisani dai rai halinsa. Da yake shaida manema labarai kan musabbabin faruwar lamarin, babban dan mutumin ɗan shekara 13 ya ce mahaifinsa ya dawo gida da misalin ƙarfe 9 na dare, sai ya nemi mahaifiyarsa ta bashi aron kuɗi ₦2,000, kuma da ta nuna masa babu kuɗin, nan take hasala ya fara faɗar baƙaƙen maganganu cewar tana toza tashi a duk lokacin da ya zo neman aron kuɗi a wajenta. Ya ƙara da cewa lamarin ya kai ga ya mata dukan tsiya har ta fara rashin lafiya, kuma ya ƙoƙarin ba ta magani amma mahaifin nasu ya zubar da maganin. Ya ce bayan makwabta sun shigo sai aka ɗauke ta zuwa asibiti, wanda a can ne aka tabbatar da mutuwarta. Yaron ya kuma bayyana cewa mahaifin nasu na dawowa cikin gida cikin maye, wanda a sanadin haka yake huce haushinsa akan mahaifiyarsu. Kakakin 'yan sandan jihar Edo SP Bello Katongs ya tabbatar da faruwar lamarin, sai dai bai yi ƙarin haske akan lamarin ba. To kuma idan muka je ga ɓangaren labarinmu na ƙetare, akalla mutane 15 ne aka kashe a tsakiyar Burundi, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka bayyana. An kai harin ne ranar Asabar a lardin Muramvya, inda aka kashe mutum 12 a kwatankwacin harin a watan Mayu. A cewar wani ganau, 'yan bindiga sun tare titi ne da wasu manyan duwatsu da sauran duhun asuba kafin daga bisani su fara buɗewa ababen hawa wuta. An ƙona wasu motocin safa-safa guda biyu, an kuma garzaya da wasu fasinjoji masu yawa zuwa asibiti. Ministan cikin gidan Burundi ya bayyana harin a matsayin na ta'addanci. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, Belgium ta yi wa Gerard da Portugal a gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2020 bayan da ta zira mata ƙwallo ɗaya mai ban haushi. Portugal ce take riƙe da kambun gasar. Dan wasan Belgium Thorgan Hazard ne ya zira ƙwallon kafin a je hutun rabin lokaci, abin da ya ƙwace ta a karawar da suka yi a zagayen ƙungiyoyin 'yan 16. Hakan na nufin Belgium za ta haɗu da Italiya kenan a ranar Asabar. Ita ma ƙasar Czech Republic ta lashe wasanta bayan da ta doke Netherlands da ci 2-0.
Da 'yan wasa 10 Netherlands ta karkare wasan da ta sha kashi bayan da ɗan wasan ta Matthijs de Ligt ya karɓi jan kati sakamakon tara ƙwallo da hannu, wanda na'urar taimakawa alƙali wato VAR ta tabbatar kafin ɗaukar matakin. Da wannan sakamakon, Jamhuriyar Czech za ta buga wasan dab da na kusa da na ƙarshe da Denmark a ranar Asabar mai zuwa. Denmark ta doke Wales da ci 4-0 a ranar Asabar, ta kuma haye wasan kwata finals. To kuma da labarin wasannin muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace mana labaran yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.